Mutane za su ji ina dinga cewa refresh rate, refresh rate, sai su ce menene wannan refresh rate din? To bari muku bayanin wannan refresh rate din a saukake yadda za ku gane. What's up, curious guys? Refresh rate din da aka fi sanin su ko kuma aka fi amfani da su a cikin wayoyi shine 60, 90 da kuma 120. Duk da cewa a OnePlus 15 akwai, ina ga, 144 Hz refresh rate da kuma wasu sauran gaming phones. Amma bari mu fara da wannan 60 refresh rate din. In aka ce maka refresh rate, kamar dai sau nawa screen naka yake ɗaukewa ya kawo a sakan ɗaya, shine refresh rate. Idan aka ce maka 60 Hz, ma'ana yana nufin cewa screen naka yana ɗaukewa ya kawo so 60 a sakan ɗaya. Ka ɗauki misali kamar irin animation ɗin da ake yi da takarda ɗin nan, a dinga flickering na takarda yana gyara motsi da sauransu, to kamar haka ne. Sannan kuma ba wai lalle ne ka kalli wannan screen naka yana ɗaukewa yana kawo ba, saboda screen naka ba wai gaba ɗaya screen ne zai dinga ɗaukewa kawo ba, a kowane pixel ne zai dinga ɗaukewa yana kawowa so 60 a sakan ɗaya ɗin. Kuma ka san pixel nawa kan wayanka kuwa? Idan misali a ce 8 bit pixels ne da kai, kana da kusan miliyan 16 na pixel a gaban wayanka. To ta yaya za a gansu? Ba za a gansu ba. Sannan kuma irin misalsalin wayoyin da suke da wayannan refresh rate din shine kamar misali irin su mid-range phone ko kuma wasu budget phones ko kuma irin su iPhone 13. Eh, iPhone 13 yana ciki. Kai, ba ma iPhone 13 kaɗai ba, har iPhone 16 base model ma, shi ma da refresh rate na 60 Hz yake zo da shi. Shi sa wani lokaci nake cewa kai, Apple fa fraudulent ne fa wallahi. Ka duba ba, ka siya waya na kusan 600,000, 700, 800, wani ma 900 depending on the storage, kuma ka zo ka samu 60 Hz refresh rate a 2025. Kai Apple, you can do better. Amma dai yanzu sun yi upgrading na base model din zuwa 120 Hz refresh rate. Abu na biyu kuma shine 90 Hz refresh rate. Shi 90 Hz refresh rate yana da kusan misali zamu ce irin 50% increase, misali karin kashi 50 cikin 100 na yanda za ka samu screen naka very smooth, wanda haka ne zai saka ka ji kaman finally abin da kake tabawa ko kuma yatsanka lokacin da yake taba wannan screen din shine abin da screen din yake nuna maka. Ka ɗauki misali kamar misali a ce ka ƙara gudun fankan ɗakin ka ne, kaga ka ƙara shi da kusan 50%, ka kashi kamar mid haka, wanda haka zai saka ka daina kallon yatsun wayannan fankan, sai dai kalli fankan yana wainuwa, wannan smooth ne. To kamar haka wannan refresh rate din yake. Sannan kuma irin wayoyin da akwai irin su kamar Pixel 4, Google Pixel 4 yana da wannan refresh rate din na 90 Hz, da kuma sauran flagship phones na OnePlus, saboda OnePlus a lokacin da aka cire 90 Hz refresh rate sun dinga kababa da shi, a'a, 90 Hz refresh rate da dai sauransu. Saboda me? Saboda a wancan shine best selling point nasu. Sannan kuma sai na ƙarshe 120 Hz refresh rate, wanda kuma shine screen na wayanka ya dinga ɗaukewa yana kawowa sau 120 a sakan guda ɗaya. Hakan zai saka fa in za ka kalli abu, musamman ma abun da yake da motion ko faɗa ko film ko wani abu, za ka kalle shi very smooth ne. In kuma ka taba duk abun da ka taba, za ka ji kamar ya san za ka taba shi ne malam. Saboda me? Saboda za ka ji finally hannunka is connected to your screen. Sannan kuma irin misalsalun wayoyin da suka zo da 120 Hz refresh rate, musamman ma a 2026, shine gabaki ɗaya iPhone 17, tun daga iPhone 17 Air, iPhone 17 Pro, Pro Max, iPhone 17 base model da kuma S series gabaki ɗaya. Kai, S series fa yana ga tun akan S20, tun akan S20 suke da 120 Hz refresh rate. Ba kamar Apple ba ne, ba kamar Apple ba ne, sun jima suna ba mu 120 Hz refresh rate. Sannan kuma akwai wayoyi irin su Pixel 8, Pixel 8 Pro, Pixel 9, Pixel 10, duka dai wayannan suna da 120 Hz refresh rate. Kai dai kawai bar wasa, nemi ilimi yalla bai.